أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ƙara jaddada muku muhimmancin ilimi, don saboda ya haɗa kan musulmi da ɗaya kenan a nan duniya, mu samu daraja da ɗaukaka a ranar tashin kiyama. Ku tuna fa cewa fa akwai sahabbai 120,000. Manzon Allah ya ce duk wani wanda ya fiɗi daga gare shi to ba zai fiɗi ƙarya ba. Mu amshi abin da ya ce, mu yi amfani da shi in abin amfani ne. Akwai bambancin akhbar da hadisi da sunna. Wannan talabijin mai wa'azi Africa TV 3 sun yi magana akan bashi, cewa wanda ya mutu da bashi ba zai shiga aljanna ba. To akhbar daban, sunna daban, hadisi daban. Hadisi da akhbar wata duk ɗaya ne, amma sunna daban. Sunna shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka aikata ka shiga aljanna. Hadisi kila bai da wani amfani a aljanna, aiki ne, awo ne, mizani ne. Na ɗaya dai akwai aya a cikin Suratul Baqara game da bashi ta 200 ko da 81 ce ko 282, ku je ku karanta. Da wani tafsiri a kama Alƙur'an, ba kurin baki ba, a'a, ba shine ilimi ba. Da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yan uwana musulmi, ba shakka akwai hadisi wanda ya zo cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai je jana'iza ba ta wani bawan Allah wanda aka ce ana bin shi dirham. Da na karanta wannan hadisi sai ban gane ba, na ce ina dalili, ba hankali. Na ce kullum ku je ku karanta sharhi. Na je na diba sharhinsa, sai suka ce abinda manzon Allah yake so ya gwada muhimmancin taimako, muhimmancin taimako. Kuma ni abinda nake ce maku, a cikin shekaru 10 ko kuma 30 wanda aka yi ana shugabanci akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To yan uwana musulmi, ba wani abu ne ba face dai kurin dai ƙara ba da bayani. Za ku yi mamaki, a cikin wannan littafi Umar ibn Khattab, Shahidul Mihrab, Umar ibn Khattab Amar, wanda ya rubuta Talmisani, a cikin shahirar 300 da wani abu, 318, ya ba mu labarin abin da ya faru a lokacin da Umar zai koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ga ɗansa Abdullahi Ibn Umar, unzur ma alayya min ad-dayn. Fa habasuhu fa wajaduhu 86,000 aw nahwaha. Waɗansu sun ce 5,000, waɗansu sun ce 6,000, waɗansu sun ce 8,000. Menene?
Dirham. In wafiya mali ali Umar fa wafahu min amwalihim. Na ɗaya dai kuna da dangi na ba su da yawa na wajen uba, duka ba su hisu biyar ba, na san dai kurun ɗaya Suhaib. Sauran dangin shi na wajen uwa su ne Banu Mahazumai. To tukunna ka je ka gaya masu su biya wannan bashi. Wa illa in ba su iya, fasal fi Bani Addi, danginmu na wajen uba, Bani Addi. Wato a fara da 'ya'yan shi ko su 12 ne, ya zama 'ya'yan shi guda 12 ne ko tara, na manta yawan, ku je ku karanta. Idan ba ku iyawa, to ku je wajen Bani Addi, sauran danginku na wajen uba. Kun ga ba a ce wajen dangin uwa ba. Fa in lam tafa amwaluhum fasal fi Quraish, sai ka dawo wajen Qurayshawa. Wala tadduhum ila gairuhum, ya kasu kenan. Wani abin mamaki ne a ce Umar ana bin shi waɗannan kuɗi, me yayi da su? To idan kuna son ƙarin bayani, 'yan uwana musulmi, nake ce muku ilimi karatu ne, kuma sai kana dukiya. Ga babban littafin Umar ibn Khattab, Mawsu'atu Fiqh Umar ibn Khattab fi usuruhu wa hayatuhu. Shafi nawa? Shafi 886. 886. Ban san ko na sai wannan littafin ba. Ba su rubuta kuɗin ba. To, ‘yan uwana musulmi, ku je ku karanta abin da Umar ibn Khattab ya yi game da bashi. Mun dai karanta cewa dai shi ya samu bashi a kansa. To ba gaskiya ne ba a ce wanda ya mutu ana bin shi bashi ba zai shiga aljanna ba. Wannan ba ta yiwuwa, ‘yan uwana musulmi. Abin da ke cikin Alƙur'ani da kuma gashi kuma bayani daga Umar ibn Khattab. ‘Yan uwana musulmi, ku ji kunya, ku ji kunya, ku ji kunya, ku tabbata cewa Allah bai farin ciki da ku. Ku tabbata cewa wannan azaba da wulakanci da rashi da kuke cikin shi, ba ku bin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ina cewa ku je ku karanta tarihin Umar ibn Abdul Aziz. Shekara nawa yayi yana mulki? Shekara 3. Shin duka inda yake mulki, ƙasar musulmai, state ɗin musulmi a wannan lokacin, an fito da zakka, ana so a raba, kowa aka je aka ƙwanƙwasa wa ƙofar shi, "Salamu alaik wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma ji'ta bihi az-zakka ma nurida." Ba mu so. Wannan ba abin kunya ne ba, musulmai? Ba abin kunya ne ba ku ce wai ku kuna cikin fatara? To ku je ku karatu, shin wai ƙarya ake gaya muku ko mene ne? Na ce ku je ku karanta, ni ba ni son in hidi abu ku yadda, wallahi kada ku yadda. Ko kun yadda aikin banza ne, sai kun karanta. Ai imani ba a ba da shi, ba tsintar shi kake yi ba. Sai ka je ka sha wahala, sai ka je ka neme shi. Duk abin da kake a duniya ne sai ka je ka nemi imani. Ai noma ne, kiwo ne.
To uwa musulmi, ina jan hankalinku, ba ita bi hablillahi jami'an sai kowa ya tashi ya ja nemi ilimi. Yanzu abin da ke cikin wannan littafi ina na sani? Dukkan shi na sani, amma mutum 886, kowa a baci littafi shafi guda ya karanta ya riƙe, za a ce wai akwai bambanci, akwai saɓanin ra'ayi. To abin da ke nake so in gaya muku, mu taimaki malamai mu fahimci addinin musulunci, su kuma su bar girman kai. Assalamu alaikum.